Mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To kamar kowane lokaci, yau dai muna Lahadi ne 22 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1442 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 8 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020. Kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jiya mun yi magana akan ayoyin da suka zo a cikin Suratu Ali Imran waɗanda suke suranta wato yadda Allah subhanahu wata'ala yake bayanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin martabawa da darajtawa da faɗar martabarsu da darajarsu. A cikin waɗannan ayoyi waɗanda suke ba da labarin abin da ya faru a lokacin yaƙin Uhud, yayin da wasu daga cikin waɗannan sahabbai suka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hakan ya zanto ya haifar da rashin samun nasara a bayan Ubangiji subhanahu wata'ala kuma da ya fara ba su nasara, suna bin kafirai da kisa da suka, reshe juyi da mujiya ka dawo su ake bi ana sara ana suka. Idan muka koma waɗannan ayoyi za mu zuba za mu ga irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala a ciki ya nuna matsayin waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam har a lokacin da ake faɗar wani abu da suka yi na kuskure. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala shi da kansa yake faɗar wani abu na kuskuren sahabbai, a lokacin kuma yana faɗar wani abu na darajar su ko yana nuna wani abu na darajar su da martabar su. Da farko Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa nasarar da suka samu alkawari ne tsakanin shi da su kuma ya cika musu. A shi kansa wannan yana nuna cewa sahabban nan muminai ne, Allah kuma ya gamsu ya yarda da imaninsu, domin babu nasara da Allah subhanahu wata'ala zai ba mu wanda ba mumini ba. Allah subhanahu wata'ala cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, haƙƙi ne akan mu inji Allah, mun wajabta wa kanmu mu taimaka mu ba da nasara ga muminai. To tunda har Ubangiji subhanahu wata'ala yake magana cewa ya ba su nasara, walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, alkawari yayi musu kuma ya cika musu wannan alkawari, wanda yana nuna cewa muminai ne, ba su shiga musulunci da niyyar su cutar da musulunci ba ko da wata mummunan manufa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da imaninsu, babu wani alkawari tsakanin Allah da munafukai. Munafukai abin da ke tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala shine kamar yadda ya faɗa, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wato munafukai suna ganin ma yaudarar Allah suke da suka ce amanna, alhalin kuma ba su yi imani ba. Suna jin kamar suna yaudarar Allah ne, alhalin Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake bayar musu da sakamakon yaudarar su. Saboda tunda har Allah ya ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu, yana magana da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan tabbatar da cewa waɗannan mutane mu'minai ne. Abu na biyu, za mu ga Allah subhanahu wata'ala a ciki ya yi bayanin inda aka samu wato tangarɗa a cikin al'amarin waɗannan sahabbai, kuma a ciki duk da yana fito da laifukansu da suka yi wanda laifin ya jawo musu wata matsala don ya zanto darasi gare su. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na nasara. Sai ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A daidai wannan lokacin Ubangiji subhanahu wataala ya ce a cikin ku, wato akwai a cikin ku wanda yake nufin duniya. A nan ana nufin ganima, ganima da ake kwasa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne kamar kowa, suna da al'awaridul bashariya, abin da yake bujuro wa dan adam na buƙatar yau da gobe suna da shi. Saboda ba ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa son dukiya ba, ba sa son wani abu na duniya ba, a'a, Suna son abin duniya kamar yadda kowa yake so, yadda Allah ya halicci ɗan adam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin a lokacin da Allah yake ba mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin Annabi Ayyub, bayan ya samu sauƙi yana wanka, abin nan zinari kamar fari haka yana zuba a jikinsa, yana ta kwasa, yana ta kwasa, har mala'ika yake cewa kai ma Ayyub haka kai? Yace ai ni ma bazan wadato ga barin falalar Ubangiji ba. Saboda haka abin da yake na samu na duniya ba wai wani abu ba ne wanda ake kyamarsa a ce mutum Allah ya yi shi baya son wannan. Za mu ga Annabi Suleiman annabin Allah ne, amma roƙon Allah ya bashi mulki, mulkin da babu wanda zai ba irinsa. Rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Saboda haka da Allah ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, wannan ba yana nufin cewa sun zama ba ta gari ba, duniya ce a zuciyarsu. A ana nufin a faɗi yadda suka raja'a ko wasu daga suka raja'a wajen ɗiban ganima. Wannan shine abin da ake nufi da minkum man yuridu dunya. Sannan abu na uku, za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirawo wannan abun da ya faru gare su da cewa jarraba ne. Summa sarafakum anhum liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku. Saboda haka ba wai wani abu ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya dan ya halakar da su ba, a'a, dan su zama jarraba ne. Jarraba tana kasancewa ga bawa a cikin rayuwarsa, kai rayuwar ma gaba ɗaya jarraba ce. Ubangiji subhanahu wata'ala ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda haka duk abin da yake bayan ƙasa jarraba ce, rayuwa da mutuwa da rayuwa duka Allah ce jarraba ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Saboda haka Ubangiji yayi wannan dan ya jarraba su, ya jarraba su domin a ƙara tace zukatansu kamar yadda za mu gani a ayoyin gaba. Wal yumahhisa ma fi wa ma fi sudurikum wal yumahhisa ma fi qulubikum. Allah tace abin da yake cikin zukatanku. Saboda haka Allah ya kira wannan abun jarabawa, ba wani abu ne wanda yake ya faru da su ba dan kawai suna kin Allah da manzansa. Sannan abu na huɗu wanda za mu gani shine yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yayin da yake ba da labarin kuskuren nasu, a nan take ya ce wala qad afa ankum, Allah haƙiƙa ya fi muku. A cikin bayanin afuwar da ya musu, Ubangiji ya ƙarfafi wannan zaton batun afuwa din da lamul qasam da kuma qad, wacce ada ce ta ta'kid. Wala qad, kamar ce wallahi tabbas ya yafe muku. To kaga a nan ana bawa duka waɗanda suke karatu sauran al'ummar musulmi tarbiya game da sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko a nuna musu sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam ba masumai ba ne, wanda ba sa iya, suna da awarid na bashariya yana bujuro musu, saboda sukan yi kuskure, sai dai suna da darajar da Ubangiji subhanahu wataala yakan nuna musu kuskuren su ta suna gaban annabi sallallahu alaihi wasallam da tarbiyyar da yake musu. Sannan kuma za su tuba su koma ga Allah, kuma Allah zai yafe musu. Sai Allah subhanahu wata'ala a ƙarshen ayar wannan sai ce wallahu zu fadlin alal mu'minin. Kaga wannan shine abu na biyar. Allah ce Allah ma'abocin falala ne ga mu'minai. Na farko ya nuna cewa wannan abin da ya faru gare su kuma Allah ya yafe musu, wata falala ce musu. Saboda wata falala ce su yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya nuna musu a sakamakon kuskuren su kuma a yafe musu. Sannan ko Ubangiji ya kira su mu'minai, duk da wannan kuskuren da suka yi bai fidda bai kawar musu da sifar su ta imani ba, ce wallahu zu fadlin alal mu'minin. Sannan sai aka ci gaba da faɗar abubuwan da suka faru a daidai lokacin, iz tus'iduna wa la taluna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa athabakum ghamman bi ghammin. Wannan fa athabakum ghamman bi ghammin shi ma yana nuna maka martaba sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk wani abin da zai same su na bacin rai, na bakin ciki, ba komai ba ne idan suka ji wani abu mummuna ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da zai sa su manta dukkan wani abin da suke ciki na damuwa. Kaga a cikin wannan yanayi gashi Ana bin su da sara da suka, wanda aka kashe wajen mutum 70 a lokacin. Suna cikin baƙin cikin nasara ta samu ta kubuce, ta ta leƙo ta koma. Sannan kuma ga ganima da suka ga suna samun yanzu, babu maganar ganima. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo wani baƙin cikin wanda ya danne wancan baƙin cikin, shine jita-jitar da aka ta yadawa a lokacin cewa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan baƙin cikin na cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa suka manta, shi ya sa kai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Allah ce yayi haka ne dan ka ku ci gaba da baƙin ciki akan abin da ya kubuce muku ko abin da ya same ku. Wannan yana nuna maka cewa zukatansu a lokacin babu abin da suke tunani illa kuɓutar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ba wai nasara ce a gabansu ba fiye da yadda suke tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zanto wani abu mummuna bai same shi ba. Babu shakka wannan shaida ce babba da Allah subhanahu wataala ya yi musu na cewa baƙin cikin wani abu ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokaci da ma kowane lokaci ya fi girma a wajensu, zai mantar da su duka wani baƙin ciki. Wannan shaida ce da Alkur'ani ne yake wa sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake ba da labarin wani abu da suka yi na kuskure, amma kuma yana ba mu labarin ko yana nuna mana cewa soyayyarsu da ƙaunarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi soyayyarsu da ƙaunarsu ga kawunansu. Samun nasarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta fi kan samun nasararsu su kansu. So sannan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara fito har ila yau da wata martabar tasu a cikin wannan yanayi da suke cikin ruɗewa da ɗimaucewa da kiɗimewa. Sai kuma Allah ya saukar musu da summa anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan nu'asan. Bayan wannan damuwar kuma sai Allah ya saukar muku da aminci, ya saukar muku da gargaɗi. Abu Talha yake cewa ɗayan yana gargaɗi, abin hannunsa ma yana faɗuwa, yana sa hannu ya ɗauke, wata takobinsa yana faɗuwa daga hannunsa ya yi sauri ya ɗauko shi. Shi kansa wannan sakamakon na saukar musu da nutsuwa a wannan lokacin da tabbatar da cewa sun samu tabbacin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kashe shi ba a wannan guri, a shi kansa yana nuna cewa suna da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala, ba zai bar su rayuwarsu ta lalace ba. A cikin kankanin lokaci kuma sai ya zanto ya dawo musu da hayyacinsu. Wancan darasi kuma da Ubangiji subhanahu wataala ya so ya nuna musu ya ba su, yanzu ya riga ya tabbata. To kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya ware tsakanin su waɗannan sahabbai waɗanda suka yi kuskure, kuma nan take Ubangiji yake ba da labarin ya yafe musu, sai yake ware su da wasu wata ɗa'ifa, wata ƙungiya daga cikin waɗanda suka fito yaƙin Uhud ɗin ba da san su ba, su ne munafukai. Sai Allah ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, da wata ƙungiya, wani sashi wanda su kuma wato ahammatuhum anfusuhum, ta kansu kawai suke, abin da yake ransu shi kawai shi ya dame su, ba maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya dame su ba, ba maganar an rasa nasara ko wani abu, ahammatuhum anfusuhum, kansu ne suka dame su. Kaga wannan ya nuna muka cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam koda suna kuskure wani lokaci, wannan ba shi zai sa ka ɗauke su ka sa su cikin kwandon munafukai ba. Munafukai wasu wata ɗa'ifa ce can daban wadda ita ba ta cikin mu'minai. Sunan gashi duk da kuskuren su Allah subhanahu wataala ya musu shaida da cewa mu'minai ne. Wala qad afa ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin, wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin, Allah mai falala ne ga mu'minai. Sannan sai aka kawo kuma mutum munafukai da irin abubuwan da suke ciki da irin yanayin da suke ciki da yadda ma tun farko suke, tunda tun farko ma ba su so a fito yaƙin ba. Tun farko su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba su so a fito wannan yaki ba. Kawai dai a samari matasa cikin sahabbai waɗanda ba su samu halartar yaƙin Badar ba, su suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai a fito. Annabi ya saka silkensa ya daura ɗamarar sai fito. Har so Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a lokacin ya nuna fushinsa, gashi ya za a yi a ce an bar maganar su dattijan ɗauki ta yara matasa. Annabi ya ce to ai bai yiwa annabin Allah ya sanya silken yakinsa kuma a ce ya fasa, saboda haka dole a fita. Don haka ba san fita suke ba. Shi yasa da suka fito kuma wani abu ya zo ya faru, sai suke ganin cewa ai da ma tun farko an ɗau shawarar su ma ba a fito ba, wannan amma ba zai faru ba. Saboda haka su yanzu ta ransu suke, ta kansu suke. Ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya.
Lokacin suna yi wa Allah zato na abin zaton da ba gaskiya ba, zato na jahilai, na jahiliya, cewa da a ce ba su zo gun nan ba da babu wani abin da zai same su. Saboda sun manta cewa Allah subhanahu wataala ya riga rubuta komai, kuma wanda da Allah ya rubuta zai mutu dole ne sai ya zo gurin da Allah ya rubuta sai a nan zai mutu. Ce hallana min al-amri min shay yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Kaga su a nan Allah subhanahu wataala yake cewa suna ɓoye wani abu a ransu wanda ba su bayyana maka shi ba. Shine wannan ciwon da suke ji na cewa dan me ma za a fito yaƙin. Yaquluna hal lana min al-amri min shay yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Sace da a ce wannan al'amari a hannun mu yake to da ma ba a kashe mu a nan ba. Allah ya ce ka gaya musu, a maida musu martani, law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim. Da a gidajenku kuke ma to da waɗanda aka riga aka rubuta mutuwa sai sun fito har zuwa gurin da za su kwanta, za su mutu, inda su kwanta dama. To Ubangiji subhanahu wata'ala a nan kaga ya ware munafukai da irin mu'amalar da Allah subhanahu wata'ala ya musu wajen bayanan su, yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliya. Su kaga babu maganar afuwa a cikin lamarin su, babu maganar falala a cikin lamarin su, sabanin waɗancan sahabbai waɗanda suka yi wani kuskure a nan take Ubangiji ke ba da labarin cewa ya yafe musu kuma ya musu falala kuma ya tabbatar da imanin su. Shi kaga sahabbai daban, munafukai daban. Wasu sahabbai kuma ba ma'asubai ba ne, duk abin da za su yi na kuskure, duk abin da mutum zai yi na kuskure su ma za su iya samun wannan zamiya. Shi yasa a gaba Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa zancen afuwa gare su, ya sake ƙara ƙarfafa zancen afuwa gare su. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Waɗanda suka lalle waɗanda suka gudu daga cikin ku ranar da ƙungiyoyi biyu suka haɗu, su ne ƙungiyoyin mushrikai daga Makka da ƙungiyoyin musulmi daga Madina. Wanda suka juya baya suka gudu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, shaytan ne ya so ya zamar da su saboda sashin wani abu da suka yi na laifi. Sai Allah ya sake cewa wala qad afa Allahu anhu, lalle tabbas Allah ya fi musu. Wallahu inna Allaha ghafurun halim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai haƙuri ne. To kaga Ubangiji subhanahu wataala dan kada a bar abin a buɗe, wani ya zo daga baya ya ji labari, karanta sira, ai gashi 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 wasu sahabbai an ce su tsaya a nan sun ki tsayawa har sun saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun bi sun kwashe, suna kwasar ganima, har ma an zo an kashe musulmin 70 a dalilin su. Wani ya zo ya faɗi wata mummunar magana a kansu, ce kaga sahabban nan yanzu da suka juya suka gudu suna nufin a kashe manzon Allah kenan su su kuɓuta, kaza kaza kaza, da irin wannan surutu da wani zai iya yi. Wato da a ce Alƙur'ani yadda ya suranta abubuwan, da a ce bai tsarfafa wannan bayanin da Allah subhanahu wataala ya ba, da sai ka samu wasu wanda za su riƙa karanta alƙur'anin suna zagin sahabban da shi, su karanta alƙur'anin su zagi sahabban da shi. Amma alƙur'anin sai ya zo da bayanin kuma afuwar Allah subhanahu wataala gare su, da sifanta su da imani, da sifanta su da falala, da nuna kuma irin yadda suke ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da ya faru gare su a matsayinsu na mutane, mutane ne, amma gashi sun gudu har Annabi shi yake kiransu, war rasul yad'ukum fi ukhrakum, Annabi sun bar shi a baya yana cewa ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku dawo. To inda wani yanzu zai zo ya ɗauka zai iya cewa sahabban nan ma ashe duk ƙarya suke yi, gashi ma ana gaya mana cewa an je yaƙi duk sun gudu, Annabi yana su dawo su dawo, amma sun ƙi dawowa. Shi ya nuna cewa inda shi ne sai dai a kashe shi ba zai gudu ba. Wannan ta sa ya sake baki akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duba Alqur'ani cikin bayyana martabawa da darajtawa yake ba labarinsu, yana bayyana gaskiyarsu, yana bayyana imaninsu, yana kuma bayyana irin yadda suke ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga bayan bayanin cewa sun gudu, Annabi yana kiransu, a daidai lokacin kuma Allah subhanahu wataala ya kawo batun da yake nuna cewa san annabin yana zuciyarsu fiye da komai. Shi da lokacin da ya kawo kuma batun jita-jita a daidai lokacin ta fara yaɗuwa, an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin kuma sai ya zanto duk wani abin da ya same su manta shi. Fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Wannan shi ke nuna maka Wannan ari na bashari, wani abu na mutuntaka da ya bujuro musu, wani ba shi yake nuna ya goge abin da yake cikin zukatansu na san ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba. Shi yasa a ƙarshen ayoyin Allah ya sake nanatawa cewa wani abu ne shaiɗan ya amfani da shi na laifin da suka yi, Ubangiji ya shaiɗan ya so ya zamar da su a dalilin wannan laifin, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu afuwa, ya yafe musu. Shi yasa lokacin da wani ya zo gaban Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, lokacin ya je hajji, ya zo yana so ya soki sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba ya ji labarin cewa sahabbai sun gudu a yaƙin Uhud ba. Ya ce baka karanta lokacin Sayyidina Usman ne, lokacin sun fito suna masa bore, ya ce ai Allah ya fi musu, baka karanta ayoyin da innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Allah ya ce ya yafe. To sai ko kuma mai a yanzu zaka zo kana ƙoƙarin ka sa shi cikin tuhumce tuhumcen da har za ku tuhumi Sayyidina Usman da shi. Saboda haka Alqur'ani cike yake da bamu labarin wasu abubuwa da suka shafi halayyar sahabbai da kuma irin yadda martabar su take a gurin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Tuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu, za mu je ga tambayar farko wadda ta zo daga Aliyu Adamu Abubakar Damaturu, yake cewa malam, shin mutum zai iya faɗar buƙatarsa da Hausa a sujada ta sallar nafila?
Mun sha wannan magana. Sallah hay'a ce makhsusa, af'alu ne makhsusa bi hay'atin makhsusa. Wasu ayyuka ne keɓantattu da ake yin su da wata kaifiya keɓantacciya. An ce ga yadda ake so ka fara, ga yadda ake so ka yi. Duk wani abin da zai shigo in ba da nasi ba to ba za ka shigo da shi ba. Nasi ya buɗe ƙofa a yi shi kenan, in bai buɗe ƙofa ba sai ka tsaya ka taƙaita akan wannan abu. Shi yasa za ka ga a wasu gurare Alƙur'ani ba an ce ka karanta ba, za ka karanta Ƙur'ani a ruku'u ko sujjada ba. Tare da cewa karatun Ƙur'ani ɗin yana cikin manya-manyan azkar ne na cikin sallah, shine ma wanda ya fi kowanne zikiri daraja da girma a cikin sallah. Yayin da za ka karanta shi a tsaye, karatun Fatiha ya zama rukuni a cikin rukunan sallah. Amma duk da haka ba za ka tafi sujjada ba ka karanta Fatiha, don me? Don ba a yadda ka yi wannan ba. Saboda haka abin da aka sani shine tun daga farkon ta har ƙarshen ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda ake yin tasallu kamar ratun usalli. Aka shigo da wani yare ba larabci ba a cikin sallah, wani abu ne wanda ba shi da ƙarfar hujja. Don haka ka koyi addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai abin takaici a ce musulmi ba zai iya koyan wasu daga cikin addu'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallam addu'a da'awat ne, addu'o'i ne waɗanda suke kunshe da kalmomi na yabo ga Allah subhanahu wata'ala da kuma kunshe da roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan duniya da lahira. A cikin 'yan ƙanƙanin 'yan kalmomi kaɗan mutum zai roƙi abubuwa da yawa. Idan ka ce rabbana atina fid dunya hasana, duk wani abu kyakkyawa da zan zaka ji daɗin sa a rayuwa ta duniya ka roƙe shi yayin da ka ce hasana. Wa fil akhirati hasana, duk wani abu kyakkyawa da daɗa da kake so a lahira in ka ce wa fil akhirati hasana ka abin nan. Sa kalmomi da wanda suke jawami'ul kalim, da yana daga cikin abin da aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa utitu jawami'ul kalim, an bani dunkulallin wato kalmomi, dunkulallun maganganu. Yayi magana a dunkule amma ƙarƙashin ta abubuwa da yawa za su shiga. Saboda haka yana da kyau mu haddace wani abu daga cikin addu'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu riƙa yin su a cikin sujjadan mu da ruku in ba za mu iya ma yi da larabci ba. Su kuma wasu abubuwan da muke ganin sai mun nasanta su, sai mu bari in mun gama sallah sai mu daga hannu mu yi addu'a mu roƙi Allah ya biya mana waɗannan buƙatu namu.
Wannan shugaban yake cewa malam, tambayar sai ta ce akan yin tasbihi, mutum zai iya cewa subhanallahi alhamdulillahi Allahu akbar, ko kuwa sai dai lalle ya ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar?
Idan kowanne daban-daban zai yi, misali ce subhanallah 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 alhamdulillah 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 Allahu akbar Allahu akbar, ba sai ya ƙara wawu din ba. In kuma tare zai yi su, zai yi hada su subhanallah walhamdulillah, wawu din adafi ne, yana da kyau ka sa shi in za ka hada su. In kuma kowanne shi kaɗai za ka yi adadi mai yawa, subhanallah subhanallah subhanallah, in ka gama alhamdulillah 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 Allahu akbar Allahu akbar, wannan ba sai ka sa wawu din ba. Amma in jumla ce kake so ka yi, to jumla a larabci tana buƙatar atif. Misali wannan jumla ka hada ta da ta bayanta, da wannan waw din ake hada jumlar. Kai kuma me ya dame ka sai ka cire waw din? Wani lokaci sai ka ga mutum garin Kakale kakale tun da dai har akwai wau ɗin, to me damuwar cewa kai a cire maka wau ɗin? An ce yanzu kana iya yi, me riba waje ka in ka cire wau ɗin?
To sai saƙon Abu Abdullah Abubakar daga Kaduna yake cewa da Allah malam, su wane ne ashabun rasi da kuma qaumu Tubba?
Ashabun ras su ne ma'abota rijiya, rijiyar rasu. Kamar yadda aka sani cewa cikin annabawa Allah subhanahu wata'ala ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam labarin wasu, bai ba su labarin wasu ba. Ya ba su labarin wasu wanda cikin su Allah ya faɗi sunayensu alƙur'ani: annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Salih, annabi Shu'aib, annabi Lut, annabi Ibrahim, annabi Musa. A sanan dai wajen annaba 25 da Allah ya ambaci sunayensu a cikin alƙur'ani. Wasu kuma bai faɗe su ba, ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Daga cikin su akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda kuma ban baka labarin su ba. Haka shi wannan ashabur ras da Allah subhanahu wa ta'ala wa adun wa ashabur ras wa thamud wa adun wa fir'aun wa qaum lut wa ikhwan lut wa ashabul aikati wa qaum tubba kullun kazzaba ar-rusula fa haqqa wa'id. Waɗannan da Allah subhanahu wataala ya faɗa ashabur ras, ce wasu ne da Allah subhanahu wataala ya aiko a wanda suka zauna a al-Yamama. Yamama shine yanki na a cikin jazirar Larabawa da yanzu kusan yankin Oman da ake cewa ƙasar Oman, nan ne da ake cewa al-Yamama. To a wannan yankin suka rayu, ko dai an ce da su ashabul rassi saboda suna da wata rijiya wacce suke amfani da ita wajen shan ruwansu da shayar da dabbobinsu, aka jingina su da zuwa wannan abin nan, wannan rijiya, kamar ashabul hijr ko ashabul aika, mutanen Shu'aibu, annabi Shu'aibu alaihi salam. Ko kuma a'a, arras ɗin ta yiwu ya zanto wato gurin da Allah ya halaka su ne. To Ubangiji subhanahu wataala ya halaka su a gurin, ya musu girgizar ƙasa suka nutse kamar da suka nutse a rijiya, ake kiransu ashabul ras. Ko kuma kamar ashabul ukhdud, sun yi amfani da wannan rijiya ne wajen cutar da muminai ko annabin da Allah subhanahu wataala ya aiko musu, duk zai yiwu. Amma dai Allah bai tantance mana me yasa aka jingina su da ita wannan rijiya ta arras ba. Arras ita ce rijiya wacce ba a yi mata ɗaurin baki ba, ba a sa abin da aka ɗaure bakinta ba, ita ce arras. To Allah bai faɗa mana sunan wani annabi ne aka aiko musu ba, an dai ce mana wa ashabul ras. In muka tuna minhum man qasasna alayka minhum man lam naqsus alayk, sai mu ce to wataƙila wannan yana cikin waɗanda ba a faɗa mana su ba. Akwai masu tarihi suna cewa wasu su ce an aiko musu da wani annabi Hanzala ibn Safwan, shi aka aiko musu da shi, suka kashe shi suka jefa cikin rijiya, shi yasa aka kira su ashabul ras. Su kuma qaumu Tubba, Tubba laƙabi ne da ake wa sarakunan Yaman. Sarakunan Yaman, duk wanda ya sarauta a Yaman ya mallaki wannan yanki ana kiran shi Tubba, kamar yadda wanda ya mallaki yankin Habasha ake kiran shi Annajashi. Annajashi ba suna ba ne, suna ne na mulki, kamar Fir'aun wanda ya mulki a Masar a wancan lokacin ana kiransa Fir'aun. To haka nan shi ma kamar Kaisar, Kisra na Farisawa, Kaisar na Rumawa, laƙabi ne na sarauta. Saboda haka Tubba shi ma laƙabi ne na sarauta. Hadisai sun zo suna nuna cewa Tubba mutumin kirki ne, kamar la tasubbu Tubba'an fa innahu kana mu'minan, wata ruwaya fa innahu qad aslam. Hadisi ne wanda hasanun li ghairi, yana cikin Musnad Imam Ahmad. Akwai wani wata ruwaya la abin nan la adri, annabi ya ce la adri ala'inan tubba'un ala'inan kana tubba wala adri al-hudud kaffaratan am la, ala'inan kana tubba am la. Sai dai wannan ruwaya tana da rauni, bata inganta ba. Wacce ruwaya ita ce ta inganta cewa mutum ne na ƙwarai. Qaumu Tubba ce mutanen Tubba, Tubba ɗin mutum ne wanda yake a Kamar sarauta sarki na Yaman. Su ma na cikin waɗanda Allah ya aika musu annabawa, kamar yadda muka san cewa Annabi Hud an aike shi a wannan yankin ne na Yaman, al-Ahqaf. To ta yiwu shi ma wannan lokacin wannan sarki ko shi ko kuma a'a wani daga cikin annabawa, shi kuma ake kiran mutanensa cewa mutanen qawmu Tubba, kamar cewa qawmu Fir'aun sauransu.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatuwar Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci Jami'ar Bayero da Kanan Kano, wanda yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Za mu ɗora nan gaba kaɗan a cikin shirin, sai ku dakace mu.
A yanzu haka Rahama Talabijin na sanya ƙayatattun shirye-shiryenta a dandalin sada zumunta da ke shafin Instagram da kuma Twitter. Za ku iya samun ƙayatattun shirye-shirye da suka haɗar da tattaunawa da 'yan siyasa mabambanta ra'ayi daban-daban.
Na ga illa da aka yi wa arewacin Najeriya.
Kan a zo a gyara airport ta Malam Aminu Kano.
Nishaɗantarwa.
'Yan matan garin ga kowacce ta ci kwalliya amma ba kamar yani.
Faɗakarwa.
Mutum yakan kwanta ya tashi ba tare da sanin abin da zai faru gobe ba.
Ilmantarwa.
Iyayenmu mata sun wulaƙanta dokar takaba.
Wasanni.
أحمد موسى لا أبدا لا يرفض الهدايا، لا يرفض الهدايا مع تسديدة قوية قوية قوية.
Al'adun gargajiya. Labarai da rahotanni.
An haifi Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 1910.
Wayar da kai tsakanin ma'aurata.
Shi da aure na gaskiya na sunna in an yi shi muddin rayuwa ake yin sa, ba a yi masa lokaci.
Da sauran shirye-shirye iri daban-daban duka za ka iya samun shirye-shiryen da kake so a shafukanmu na sada zumunta da ke Twitter da kuma Instagram.
Tabarkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatuwar Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa matarsa ce take bata masa rai matuƙa, kuma gashi tana ɗauke da juna biyu, shin zai iya sakinta a shari'ance?
Wato ciki baya hana a yi saki. Ciki baya hana a yi saki. Dama ana yin saki ne yayin da mace take ta yi tsarki, ta yi al'ada, mijinta bai kusance ta ba, ya sake ta a wannan lokacin, ko kuma ya sake ta bayan cikinta ya bayyana. Saboda me? Saboda dai a tabbatar da cewa ya sake ta babu wani abu a cikinta, ko kuma a'a akwai ciki wanda an san cewa daman cikinsa ne. Saboda ka shi ciki ba wai ana haramta saki ba ne, sai dai kuma dan tana bata maka rai, ai bai kamata a ce kawai dan tana bata maka rai ka sake ta ba. Sai ba wanda matarsa ba ta bata masa rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa daraja, yafi kowa ɗaukaka, matansa suka fi kowa na kowa daraja da ɗaukaka, amma da haka akan samu saɓani tsakaninsa da matansa, har ma wani lokaci matarsa ta ƙaurace masa ko ta daina masa magana tsayin yini guda, kamar yadda ya zo cikin hadisin Umar, hadisin Abdullahi dan Abbas daga Umar ibn Khattab. Ce ɗayan mu takan matar Sayyidina Umar takan gaya masa ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin matansa ma sai ta fushi da shi yinin gaba ɗaya bata masa magana ba. To idan ya zato ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yafi kowa martaba da daraja da ɗaukaka da matansa waɗanda su ne Allah ya masa zaɓi na musamman, ana samun wannan. Kaga wani ya zo ce shi ba zai matarsa ba ta ɓata masa rai ba, ko ba za ta masa abin da ba shi ne daidai ba, nan ya ɗauko wani abin da ba zai taɓa samun irin yadda yake so ba. Illa iyaka dai mutum ya yi haƙuri. An san cewa laifuffukan iri-iri ne, hawa-hawa ne. Wasu laifuffukan nata suna da girma, zai iya haƙuri da ita a haka ya haƙuri, amma saurin kawo batun saki ba solution ba ne. Mutum zai ce duk sanda matarsa ta ɓata masa zai saki, to kuma zai zauna da mace ba zai zauna da aure ba.
To sai wani yake cewa shi kuma malami ne hukuncin mutumin da suka rabu da matarsa da ciki, bayan ta haihu suka yi yarjejeniyar shayarwa, so bayan ta yaye yaron sai yake ce mata ta dawo masa da yaron, sai kuma ta ki. Shine ke cewa shin zai ci gaba ne da bata abin da suka yarjejeniyar ko kuwa zai dakatar?
Ba daga mace ta yaye yaro ba ne miji ya cancanta ya karɓe shi. Ta za ta riƙe wannan yaro har lokacin da yaro zai wayo, ya tamyizi, ya iya fahimtar Abubuwan da ya kamata da wanda bai kamata ba, wato zai iya gane wannan, zai iya gane wannan, wato ya samu sinnin tamiz, wasu ce 5, wasu ce 7. In dai ba aure ta yi ba, in ta yi aure shikenan haƙƙin hadana, wato riƙe kula da ɗansa, ya saka daga hannunta. Saboda dan ta yaye shi baya da haƙƙi kawai ce ta bashi shi, sai idan aure ta yi ko yaron ya yi wayo ta yadda za a iya bashi zaɓi, ya ci to ka zaɓi babanka ko babanka, wanda duk ya zaɓa shi kenan. So za ka ci gaba da ba ta abin da za ta kula da yaronka. Ita kam tunda ta riga ta fita daga idda shikenan, ba ciyar da ita da shayar da ita baya kanka, amma na ɗanka yana nan kanka, ɗanka ne, dole ka tanadar abin da za ka riƙa bata domin kulawa da ɗanka.
To sai ne shi kuma yake cewa malam, mutum ne ya aure ya yi alkawarin cewa idan matar ta tare zai mata kayan lefe. To daga ƙarshe matar ta tare ta haihu amma kuma bai yi lefen ba, mijin kuma ya sake ta daga baya tana gida. Shin ya matsayin alkawarin da ya ɗauka na baya?
Wannan dole ne ya cika, yarjejeniya ce ai wannan ba alkawari ba. Yarjejeniya ce kafin ta shiga gidansa ya mata wannan, suka yi wannan yarjejeniya zai mata. Saka ba zai yiwu ba don yanzu ta shiga gidansa ya samu abin da yake so, har ma ya kai ga wani jin cewa ma zai iya haƙura da ita, sannan kuma wacce yarjejeniya ki cikawa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku waɗanda suka yi imani ku cika wato yarjejeniya da aka yi da ku. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni wa awfu bil ahd, ku cika alkawari. Sauraka alkawari ne wannan yayi, dole ne ya cika. Idan ya ƙi cikawa to babu shakka wannan yana da laifi kuma haƙƙi ne nata. Sauraka jin cewa ya sake ta ba zai shi zai sanar da wancan haƙƙin nata ba, yana nan.
To ne shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin mutumin da ya bawa ɗalibai gida a matsayin haya kuma suke aikata abin da bai kamata ba a cikin gidan? Shin ya matsayinsa a musulunci?
A ce abin da suke yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba su. Duk wanda zai san cewa za a yi wata ɓara, za a yi wata ɓarna a guri, ya bayar da shi haya ba daidai ba ne, ko ya sayar ma waɗanda ya san abin da za su yi kenan. Saboda tunda har ya san cewa waɗannan ɗaliban ba na kirki ba ne, ba na kirki ba ne, suna wasu abubuwan da bai kamata ba, to bai kamata ya bar su a gidan ba, sai ya tashe su. Saboda haka in kuma ya bar su suka ci gaba da zama ana karɓar kuɗi, to kamar ya ɗaure wa laifin da suke yi gindi ne cewa shi ma ya yarda su ci gaba da yin wannan, kuma yana da kamasho a cikin duk abin da za su yi na laifi a wannan gida.
To ne ke cewa malam, mutum ne ya shiga masallaci ya tarar da liman ya idar da sallah a masallacin da yake da liman ratibi. Shin zai iya bin masabukin da ya tashi zai cika abin da ya kubuce masa ko kuma yin wani sabon jam'in?
Babu laifi, babu laifi don ya yi bi masbuki sallah. Bin masbuki babu wani abin da yake nuna cewa ba abin masbuki sallah, babu wani dalili cewa ai bai shiga da niyyar limanci ba. Ba sharadi ba ne shi limanci sai ka fara sallaka da niyyarsa. Me yasa ake ina ba istikhlaf? Idan liman alwalarsa ta warware, wani ya shiga ya ci ƙara shi muku sallah, ai ba da niyyar limanci ya zo sallar ba. Sauraka amma kuma yanzu ya zama liman a lokaci guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana sallah cikin dare, Abdullahi dan Abbas ya tashi ya shiga ya fara sallar. Lokacin da ya shiga sallar ba ya shiga da niyyar zai ja liman ba ne. Saboda masbuki zai iya bin mutum, za a iya bin shi sallah ya zama liman a dai lokacin da aka bi shi sallah. Ka'idar ita ce man sahhat salatuhu sahhat imamatuhu. Duk wanda sallarsa ta inganta a shi karan kansa, to limancinsa ma ya inganta. Maganar sallah masallaci abin nan a yin jam'i biyu a masallaci guda wanda yake da liman ratibi, matsala ce aka yi saɓani. Aljumhur suna ganin babu komai, wanda suka tsananta Imam Shafi'i sai ko Imam Malik da yake karhantawa, amma dai wasu dalilai da yawa sun fi mara wa halaccin baya, musamman ma irin haka wanda masbuki ne ba wai an tsiri yin jam'i na biyu ba ne koyaushe kowane lokaci. In an yi na farko kawai wasu su ƙi zuwa sai zan su zo su dasa nasu na biyu. A'a, wannan wani abu ne ya faru kuma yana faruwa koyaushe, wasu su zo daga baya wani yana cika shi sallah su bi shi sallah, ko a'a su su shigo bayan an gama sallah su su huɗu su biyar, wasu biyu su fara wasu su zo su shiga ƙarasa sallar da su, wannan duk babu komai. Akwai athar da suke nuna halaccin haka.
Wani ke malam, mutum ne a wajen aikinsa sai aka bashi aikin sa hannu akan takardun masu karɓar bashi na banki kuma mai ruwa, shi menene hukuncinsa?
Duk wani abin da mutum zai taimaka akan abin da ya shafi riba, to yana da kamasho a ciki. An tsine wa riba da wanda yake bayar da ita, da wanda yake karɓarta, da wanda yake shaida, da wanda yake rubutawa. Duk ya zo a hadisi cewa Allah ya tsine musu, tsine wa akilur riba wa mukiluhu wa shahidu wa katibu, da wanda zai aka wakilta shine dan aike tsakanin wannan da wannan, ko kuma wanda shine dan mai rubutawa, an ba da bashi da riba amma shine mai rubuta yarjejeniyar. Wannan duk suna cikin tsinuwar Allah subhanahu wataala.
To sai wanda yake cewa malam, ya halatta mai bayar da zakka ya fitar da ita sannan kuma ya gyara masallaci da zakar?
A'a, zakka ba ta gyara masallaci ba ce, baya daga cikin wuraren da aka ce a ajiye zakka wurin gyara masallaci. Abinda aka ce a zakka ga sunan su ne aka faɗa a cikin suratul Tauba: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Fi sabilillahi shine mayaka wanda za su fita yaki, shine fi sabilillah. Duk inda sallar fi sabilillah ta zo alqur'ani za ga tana nufin yaki, ba wai tana nufin dan Allah ba. In dan Allah ne duka ai sauran ma dan Allah ne, ba buƙatar ai ta zana a ce lil fuqara wal masakin, da sai ce inna masadaqatu fi sabilillah. To amma dan a nuna maka wannan fi sabilillah wani abu ne guda ɗaya mai cin gashin kansa, shine ake cewa al masarifus zakat ath-thamaniya, guda takwas. Wannan wani abu ne guda ɗaya, shine yaƙi. Mayaka ana ba su, ana sa kuɗin zakka cikin harkar yaƙi, jihadi, amma ba gina masallaci ko gina makaranta. Wannan duk baya daga cikin masarifin zakka. In kana son ka taimaka wajen gina masallaci ko gina, sai ka fitar da wani kuɗin daban, amma ba na zakka ba. Na zakka waɗannan ya kamata ka bawa. Na'am.
Shi kuma yake cewa malam, sunansa Musa Garba daga Ungurin jihar Yobe, yake cewa shin ya halatta makara wato a karanta wa mamata Suratul Baqara daga farkonta, wato farkonta kenan, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya ce, wanda bai haƙi ya rawaito shi?
Asar ɗin Abdullahi bin Umar bai inganta ba, wanda yake maganar cewa in ya mutu ya yi wasiya cewa a karanta masa farkon Suratul Baqara da ƙarshen ta. Wannan ruwayar wani da ake kira Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj shi ne ya ruwaito wannan ruwaya daga babansa, shi kuma majhul ne. Shi Abdurrahman ibn al-Ala majhul ne, ba a san waye ba, saka ruwayar bata inganta ba.
Shi wani ke cewa shin malam, idan aka binne mumini a kusa da kabarin fajiri wanda ake masa azaba, shi ma zai ji alamar azabar sakamakon makotaka?
Ban san wani abu da yake nuna cewa zai ji ba. Shi yana cikin ni'ima, shi kuma yana cikin azaba. Ba na jin, ban dai taɓa sanar karanta asar cewa na cikin kabari yana jin abin da ake ma wani wanda yake kusa da shi ba.
Shi kuma yake cewa malam, menene ingancin wannan hadisin da mai ta'alimi ya kawo shi a littafin sa na cewar iyaka wa tsama fa innahu faqrun hadir?
Hadisi yana cikin Mustadrak na Hakim, amma wannan gabar iyaka wa tsama fa innahu al-faqru al-hadir, wannan gabar bata inganta ba. Hadisin yana da yawa, alaikum bil iyas mimma fi aidin nas wa iyyakum wat tama, azza wa idza sallaita fa salli salata muwaddi'in, zuwa ƙarshen hadisin. Sauran abubuwan da suka zo a hadisin akwai suna da shawahid, amma wannan gabar ta iyaka wal tama na ina jan kunnanka da kwaɗayi, domin kwaɗayi shine talaucin da yake gaban idanka, talaucin da yake gaba gare ka. Wannan gabar ta magana kwaɗayi bata inganta ba.
To ne ke cewa malam, yana son ƙarin bayani game da ma'anar hadisin da ya ce da jama'a sun san ladan da ke sahun gaba da sun riƙa rige-rige domin shiga. Yake cewa domin ya ga idan mutum ya ga sauran wurin mutum ɗaya a sahun gaba ya cika, sai wasu su ƙara sauri su riga shi shiga, ko da kuwa sun san cewar sauran filin shi wannan mutumin ya hango ya tunkari wannan wuri.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi muttafaqun alaih, sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ya'lamu an-nas ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu alayh. Da a ce mutane sun san abin da falalar da take cikin kiran sallah, wato mutum ya tsaya yi kiran sallah, da mutane sun san falalar da take cikin kiran sallah da sahun farko, sannan ya zanto kowa ya ce yana so, ba zai yiwu ba a barwa guda sai sun yi ƙura'a.
To da sun yi ƙuri'ar. Wato da a ce an san falalar, to sai ta kama ma ƙarshe sai an yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ya samu ƙuri'a shi zai yi abin nan. Saboda haka kaga in aka taho ka taho ya taho sahun farko, in ya riga ka shikenan, abin da aka ce ma za a iya yin ƙuri'a kai.
To sai na kita, shin ko ana iya yi wa mai cin abinci da mai karatu sallama idan an iske su a inda suke?
Ba abin da zai hana ka yi wa mai karatu. Mai karatu ba a ce kai ansa sallama ba. Mai sallah ma akan yi masa sallama, bari mai karatu. Sallah baya magana ba, kuma ya ansa sallama da lafazin anshuwar ansa sallama. Amma duk da haka sahabbai suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, yana sallah yana ansa musu da ishara, wato yana daga hannunsa kawai a matsayin ansawa, amma ba da lafazi ba. To in ya zanto mai sallah da aka hana shi yayi magana ana masa sallama, ina ga mai cin abinci? Mai cin abinci zai iya magana, in ba loma ce a bakinsa zai iya haɗewa ya ansa, in karatu yake zai iya tsayawa ya ansa sallama ya ci gaba da karatunsa.
Wannan ya ce, malam, menene hukuncin sallar mutumin da yake baya sa hancinsa ƙasa lokacin sujada sai dai goshinsa kawai?
A gurin jumhurin malamai sallarsa ta yi in dai goshinsa ya taɓa ƙasa. Akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin cewa wajibi ne sai hancinsa ya taɓa ƙasa kamar yadda goshinsa ya taɓa ƙasa, kamar Al-Auza'i, Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahoya da wasu daga cikin a'imma kamar Ibn Habib a cikin Malikiya suna ganin wajabcin hancin sai taɓa ƙasa, amma dai jumhur suna ganin ba wajibi ba ne in goshin sai taɓa ƙasa. Kamala ce ta sujjada hancin sai taɓa ƙasa. Yana daga cikin kamalar sujjada kamar yadda zo cikin hadisin umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha, an umarce ni in yi sujjada akan gabbai guda bakwai. To Ibnu Tawus lokacin da ya rawaito abin nan, da ya zo kan goshi sai fa ashara ila jabhatihi wa anfihi, ila jabinihi wa anfihi. Akwai hadisi da yake cikin Daraqutni, sunan Daraqutni, cewa wanda duk la salata liman lam yusib anfuhu min al-ardi ma asaba jabinuhu, wanda duk yayi sallah hancinsa bai taba ƙasa ba kamar yadda goshinsa ya taba, ba shi da sallah. Hadisi yana da rauni.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, tambayarsa ita ce wani lokaci ne mutum ya kamata ya fara tsayuwar dare, kuma zuwa ƙarfe nawa ne lokacin ta yake fita?
A tsayuwar dare tana farawa ne daga lokacin bayan isha'i, bayan sallar isha'i, to daga lokacin har zuwa lokacin da abin alfijir zai keto. Idan alfijir ya keto shikenan lokacin qiyamul layli ya kare. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, fa idza khashiya ahadukum as-subh falyusalli rak'atan tutir lahu ma qad salla. Idan ɗayan ku ji tsoron fudowar alfijir, to sai ya yi raka'a ɗaya dan ta cike masa wutiri na abin da ya sallata. Kaga ashe fudowar alfijir shine ƙarshen lokaci. Daga kuma sallar isha'i, daga wannan lokacin da cewa tasulusul akhir min al-layl, sulusun ƙarshe na dare ya fi lada, domin a lokacin ne Allah subhanahu wata'ala yake sauka sama ta kusa yana cewa waye zai roƙe ni an sa masa, waye zai tambaye ni in bashi, waye zai nemi gafara ta in gafarta masa. Sauka dacewa da wannan lokaci mutum yana ƙiyamun laili ba ƙaramin riba ce da shi ba.
Wannan ya ce, malam, ya matsayin sunna game da shiga gida da maza suke yi domin yi wa iyalan waɗanda suka rasu gaisuwa, domin ke cewa ya ga da muharrami da wanda ma ba muharrami ba sukan kutsa cikin gida inda mata suke domin yi musu gaisuwa, alhali kuma akwai maza a waje suna karɓar gaisuwar.
Yawanci in za a shiga za a sanar, kuma galibi a irin wannan zaman makokin na mata ba sa fita daga hijabinsu, za a sami cikin hijabi. In kuma ma ba a hijabin suke ba, kafin wani ya shiga zai sanar, za a sanar cewa ga wani zai shigo ya muku ta'aziyya. Ba laifi, ba haramun ba ne namiji ya shiga ya yi wa mata ta'aziyya a cikin gida, ba haramun ba ne, tunda ba haramta shiga ya yi magana da su ba. Abinda aka hana shi ya yi a ce suna cikin wani yanayi ko wata shiga wadda ba ita ya kamata a same su a ciki ba, to wannan shine ba a yadda wanda ba muharrabi ba ya shiga. Amma in har suna cikin suturar su kamila, dan ya leka sun ya musu ta'aziyya ba laifi yayi ba.
Wani ke cewa malam, menene ingancin hadisin da ya nuna cewar kowane bawa yana da gida biyu ne a ranar gobe kiyama, ma'ana gidan wuta da kuma gidan aljanna, sannan idan ya shiga aljanna wani wanda ba musulmi ba ne zai shiga gidansa na wuta?
Eh, wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa wa lahu manzilani, manzilun fil jannati wa manzilun fil nar, fa idza mata wa dakhala an-nar waritha ahlul jannati manzila. Babu ɗaya daga cikin ku face yana da gida biyu, ɗaya a aljanna, ɗaya a wuta. Idan ya mutu ya shiga wuta, sai aljanna su gaje gidansa na aljanna. Shine faɗar Allah subhanahu wataala, ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Ce waɗannan su ne masu gado, ulaika humul warithun, su ne masu cin gado wanda za su gaji aljannar firdaus kuma su dawwama a cikinta. Wa tilka aljannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Allah ce wannan ita ce aljannar da aka gadar muku saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Saboda gado kuma shine ka samu wani abu daga kasan wani wanda ya riga ka ko wanda baya nan. Saboda haka wannan ba shi a aljanna, ka samu wani kaso daga cikin abin da ya bari, shine gado. Saboda haka aljanna, yan aljanna suna gadar gidajen yan wuta da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta musu dawwama a cikin wuta, ba su da kaso, ba su da ruwa aljanna, to suna gaje gidajensu.
To ne ke cewa yana son ƙarin bayani akan maganar Allah ya ce za ku shiga aljanna idan har kun yi aiki mai kyau, sannan Manzo sallallahu alaihi ya ce za a shiga aljanna da rahamar Ubangiji. To shine ke so malam ya masa ƙarin bayani akan waɗannan wato maganganu guda biyu daga Dr. Sadiq Abubakar.
Ai babu cin karo tsakanin maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da wanda Allah ya yi. Allah subhanahu wata'ala ya ce tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Wani ita ce aljannar da muka gadar muku da ita saboda abin da kuke yi. Wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya laha min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Waccan kuma hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa minkum lan yudkhila ahadan minkum aljanna, lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna. Qalu wala anta ya rasulullah, qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi. Nabi ce babu ɗaya daga cikin ku wanda aikin sa ne kawai zai shigar da shi aljanna. Suka ce har kai ya ma'aikin Allah? Ya ce hanni, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Ma'ana muna shiga aljanna da rahamar Allah subhanahu wataala. Saboda haka wancan bima kuntum ta'malun, ba'un din ita ce malam suke cewa ba ba'ul iwad bace, ba'ul muqabala ce. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya sharɗanta cewa to ku yi aiki, in kuka yi aiki ne kuma zan yi muku rahamar sa ku aljanna. Amma ba wai aikin ne ka sayi aljanna kamar da zaka ce na sayi kaza naira dubu dubu ɗin, naira dubu ɗin ita ce ta sa ka samu wannan abu kaza. To wannan ba'un ɗin ba ta iwad bace, ba ta musanya bace, a ba'un ce ta muqabala. Kayi kaza, ni kuma Allah ce zan baka kaza. Amma da ya yadda zai baka wannan aljanna, ai rahamarsa ce aljanna. Aikin ka nawa yake har da zaka yi sayan aljanna? In aka ce ka biya ni'imomin da Allah ya maka a duniya ma kawai da ayyukanka, ba za ka iya biya, ba ka biyan su ba. Ni'ima ɗaya daga cikin ni'imomin Allah da ya bai ka da ita, ni'imar samar da kai daga babu, da babu kai ya samar da kai ka zanto mutum cikakke. Wannan da me za ka iya sayan ta? Ba abin da za ka iya sayan ta. Akwai wanda ya taɓa sayo rai? Babu shi. Saboda ka ga abin da za ka iya biyan wannan ni'imar, ballantana sauran ni'imomi. Ya baka ƙasar da kake tafiya a kanta, ya baka iskar da kake shaƙa, inuwar da kake shiga, abinci da kake ci, ruwan da kake sha, kowace ni'imar da take zagaye da kai duk shi ya maka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ma bikum min ni'matin wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Da haka duk ni'imomin da suke kewaye da kai daga Allah ne. To wani abu za ka yi ka biya wannan? Ba za ka iya ba. Ashe kaga abin da zai maka sakamako da shi rahamarsa ce kawai, rahamarsa ce. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima fadhalika al-fawz al-mubin. A cikin Alqur'ani Allah subhanahu wataala yake nuna kawar da kai daga fada wuta ka shiga aljanna rahama ce ta Ubangiji. Kaga yadda hadisin ya faɗi rahama, haka shi ma Alqur'ani ya faɗi rahama. Shi ka ce qul inni akhafu alaikum azab yawmin azim, ka ce ina ji muku tsoron azabar yinin nan mai girma. Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima, wanda duk aka kawar masa da azabar wannan ranar, ma'ana waye za a kawar wa azaba? Shine wanda zai samu shiga aljanna. Ka ce faqad rahima, To wannan Allah ya ji kansa, ya tausaya masa, ya masa rahama. Wannan ko shine babban wato rabo wanda yake mabayyani. Saboda babu cin karo tsakanin hadisi da kuma Alkur'ani akan wannan batu.
Tuma Allah ya saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin namu ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma WhatsApp akan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fatawoyin Rahma.